Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, al'amarin da aka gamu a kansa wajen mu, fi lahamil ibili, dangane da naman raƙumi, wal bakari, da shanu, wal ghanami, da kuma ƙananun dabbobi, tumaki da awaki, wa ma ashba zalika min al wuhush, da abin da yayi kama da haka, min al wuhush, na daga namun dawa, annahu la yushtara ba'dahu bi ba'd, cewa ba a sai da sashen sa da sashi, illa mislan bi misl, sai daidai wa daida. Ina da naman raƙumi, kana da na shanu, za mu yi musaya, to sai daidai wa daida. Kun gane ai? Za mu yi musayar naman rago da na akuya. Kai kana son naman rago, ni ina son na akuya, za mu yi musaya, to sai me? Mislan bi misl. Ina da naman awaki a firij ɗina kilo 2, kai kuma kana da naman shanu a naka firij ɗin kilo 2. Na ce na gaji da naman awakin nan, kai kuma kace ka gaji da na shanun nan, za mu yi musaya, sai me? Mislan bi mislin, yadan biyad. Ga hannuna ina karɓa, kana ban naka, ina baka nawa, kana ban naka, kuma daidai wa daidai. Kilo 2 wannan, to wannan ba kilo ba ka ci a wannan ai na karamar dabba ne, ya fi daraja, saboda haka ba zan baka kilo 1 ka ban biyu. La, mislan bi mislin, yadan bi yadin, shine a ka'ida, shine illa mislan bi mislin, waznan bi waznin, kilo da kilo, yadan bi yadin, hannu da hannu. Wala ba'asa bi, babu laifi yin musayar, babu laifi, amma da wani sharaɗi? Wannan sharuɗan guda biyu, mislan bi mislin, yadan bi yad. Amma ai musayan naman rago da na akuya babu laifi, ai musayan naman shanu da na raƙumi babu laifi, ai musayan naman raƙumi da na rago babu laifi, ai musayan naman raƙumi da na akuya babu laifi, ai musayan naman shanu da na akuya babu laifi, amma da waɗannan sharuɗan guda biyu, mislan bi mislin, yadan biyat. قال مالك، إمام مالك يتي ولا بأس بلحم الحيتان بلحم الإبل والبقر والغنم وما أشبه ذلك من الوحوش كلها اثنين بواحد وأكثر من ذلك يدا بيد، فإن دخل ذلك الأجل فلا خير فيه. Imam Malik ya ce wala ba'sa bilhamil hitan, babu laifi a yi musayan naman kifi, bilhamil ibil, da naman rakumi, wal bakari, da shanu, wal ghanam, da kuma awaki, tumaki, kuma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka, minal wuhushi kulliha, na dabbobin dawa dukkaninsu. Kun san mu a Malikiya wa'annan wuhush din ba laifi. Kun gane? Wuhush, namun dawa, babu laifi. A to kamar me? Kamar su kura, su kyarkeci, su zaki. Kun gane? Do abinci ne, nama ne. Eh, a Malikiya babu laifi. Kamar su me? Eh, kamar su me kuma? Ai ba su kadai ba ne wuhush. A barewa da mai tonna ai ba ta cikin wuhush, ba ta cikin wuhush. Wuhush ana magana waɗanda suke farauta. Kada ita ta shiga layin kayan ruwa ai ko? Eh, duk mu ambace su. Ban ku kuma ambaci kare ba. Kun gane? Eh, gaye da gafiya tana cikin su da kyanwa. Kun gane ko? Da su kare. Kun yana cikin abin da 'yan mazhabobi, musamman 'yan Shafi'iyya, suke sukar 'yan Malikiya da su. Ko su ce a to wa'annan da suka ce za a ci kare ma, duk abin da suka faɗa ma menene abun mamaki a ciki? Shi yana haka sun ce makaruhi ne. Da aka ce makaruhi, me ma'anar makaruh a shari'a? In aka ce makaruhi, me ake nufi? Ma yusabu tariku wala yu'aqabu fa'ilu. Ko abinda in ka bar shi za a baka lada, ladan bari, in kai kuma babu komai, shine makruh. A in ka ce wannan abu makaruhi ne, me kake so ka ce a fakaice? Eh, ya hal in ka ce wanda ya ci ba komai a kansa, ya halatta kenan. Shine in summary abin da kake so ka ce. An kawo muku maganganun a Jarullahi Zamakhshari ko fa in malikiyan qultu qalu bi annahu, fa in malikiyan qultu qalu bi annahu Yubihu lakum lahmal kilabi wa hum hum, haka suke ce. In ka ce kai dan Malikiya ne, su ce a wa'annan masu cin kare kenan, su suka ce kare ma ba laifi a ci. Yubihu lakum lahmal kilabi wa hum hum. Kamar mu kuma Malikawa muke aibata Shafi'awa da batun mai auren yan zina. An shafi'iyyan qultu qalu bi annahu yubihu nikahal binti wal bintu tahrumu. In ka ce a ai ni ba Shafi'e ne, a ce a wa'annan kuma masu auren 'ya'yansu kenan, sun ce in kai wa mace cikin shege yadda ta haifa halaliyar ka ce, zaka iya aurarta in kana santa, ba nasaba tsakaninku. Kun gane ai? To saboda haka wato Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce wala basa bilahmil hitani bilahmil ibli wal baqari wal ghanam wa ma ashbaha zalika min al wuhush. Saboda haka wuhush a mazhaban mu babu laifi, amma dai zance mafi inganci shine wuhush ba su halatta ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito karara yayi bayani ko cewa dukkan wata dabba mai fiƙa da take farauta to ba ta halatta. To wannan shine ma'auni da ya zo cikin hadisi. Saboda haka duk wannan maganganun mu ajiye suke. Wa ma ashbaha zalika min al-wuhush kulliha isnayn bi wahid, babu laifi a ba da wato kilo ɗaya a karɓi biyu, wa aksara min zalika ko fiye da haka, yadan biyadin, idan ya zama an yi hannu da hannu. Ma'ana za a yi musayar naman kifi da naman shanu, babu laifi a samu mai fifiko, duka sunansu mai nama, amma babu laifi a samu fifiko. Na baka kilo 1 na naman kifi, ka bani kilo 2 na naman shanu, ko na baka kilo 1 na naman shanu, ka bani 2 na kifi. Akwai inda kifin ya fi daraja, akwai inda kuma fa naman ya fi daraja. Kamar yanzu inda yake wurin kifi ne, yanki ne na ruwa. Misali a ce yanzu kana Darak, a Darak za a yi, ko a Kofiya, London birni a ruwa, a ce za a yi musaya a irin waɗannan garuruwan wanda suna tsakiyar teku. Kaga ai a irin wannan wajen nama haka ya fi me, ya fi kifi daraja. Mu kuma yanzu a nan inda ba wajen ruwa ba, ba wuri ne na kifi ba, wanne ya fi daraja? Kifi. To babu laifi wannan fifikon idan ya zama fa an ya zanto an yi ne hannu da hannu. Amma idan jinkiri ya shiga to fala khaira fi, babu alheri cikin haka. Ma'ana in aka samu jinkiri la yajuz, baya halatta. Kala Malik, Imam Malik ya ce wa ara luhuma at-tayri kulliha mukhalifatan li luhumil an'ami wal hitan. Kuma a gani na, inji Imam Malik, luhumut tayr, naman tsuntsaye, wa ara luhuma tayri kullaha, ina ganin naman tsuntsaye baki ɗayansu, mukhalifatan lil luhumil an'am, sun bambanta da namun dabbobin gida, wal hitan, da na kifi. Ina jin kun fahimta. Naman tsuntsu ba daidai yake da me ba, da naman kifi ba. Da hakan za a yi misali aka samu fifiko ba laifi. Naman tsuntsu ba daidai yake da naman abin nan ba, ba daidai yake da naman dabbobin gida ba. Da haka in aka samu fifiko babu laifi. Fala ara ba'san, Imam Malik ya ce ba na ganin akwai wata matsala bi an yushtara ba'du zalika bi ba'd, a sayi sashen haka da sashi, mutafadilan, tare da mai fifiko a tsakani, yadan biyat, amma hannu da hannu. Wala yuba'u shay'un min zalika ila ajal, ba a sai da wani abu na daga haka ila ajal, zuwa wato lokaci ai jinkiri, a hannu da hannu, kawo naka in baka nawa. Amma su tsuntsayen a tsakaninsu ba jinsi ɗaya ne. Ina jin kun fahimta. Dukkansu abu ɗaya ne, tun daga kan jimina har zuwa kan barewar gamba, Duka ɗaya sunansu. Kun fahimta ko? Kaga dai barewar gamba ita ce mai mafi ƙanƙanta a tsuntsaye, wanda kaɗan tafi kan yatsa, jinsi ɗaya sunansu. To wannan su sai an samu mai mislan bi misil ya biyat. Amma inda wani naman ne daban, to ba ɗaya ba ne. Naman awaki ne, tumaki ne, shanu ne, raƙuma ne, ko na kifi, jinsi ne daban-daban, babu laifi a samu tafatu. To wannan shine ƙarshen wannan babi na biyu, babi na 28 kenan a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabul Buyu, littafin.